Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokanai, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana ɗan ƙaramin wato ainihin preparation wanda za mu yi gami da wannan event da ya tunkaro mu. So ba wani event bane illa event na Advent of Cyber 2025. So Advent of Cyber event ne wanda website ɗin TryHackMe suke hosting duk ƙarshen shekara, bi ma'ana daga farkon Disamba zuwa 24 ga watan Disamba. So challenge ne wanda ya ƙunshi abubuwa mabambanta a fannin cyber security. Ya taɓa abubuwa, especially abin da ya shafi wato ainihin programming, ya shafi artificial intelligence, AI kenan, ya shafi forensics, abin da ya shafi reverse engineering, cryptography da ma wato ainihin miscellaneous. So duka wani fanni da muka sani na cyber security ana wato ainihin dunkule shi a cikin kwana 24 nan za a koya maka su. So like abu ne in a form of gamified way, an tsara shi cikin raha, cikin nishaɗi, cikin labari a wanda zai taimaka maka wajen warware waɗansu matsaloli. So warware matsalolin nan yana taimakawa ƙwarai da gaske, especially ga ɗalibai na cyber security wanda suke koyan ethical hacking, maybe defending ko kuma attacking, whatever the case might be. So yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen ka san tools ɗin da ake amfani da su, ka san update na abubuwa da ake samu, okay, in the field of cyber security. Field ɗin cyber security field ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske. Ko da a ce za a bashi iya haka, yana da faɗi a ce mutum ya iya komai da komai. So kullum kuma ana samar da sababbin abubuwa, technologies da ake amfani da su wajen haɗa manhajoji, ko in ce wajen haɗa softwares, suna bambanta da wanda ake amfani da su a baya. So kada na cika mu da surutu, kai tsaye ga link ɗin wato ainihin Advent of Cyber Preparation Room. So wannan zai wato ainihin kintsa mana, ya shirya mu domin kafin mu fara buga wannan wato ainihin event. So shi wannan prep track ɗin like zai kamar nuna maka abubuwan da ya kamata ka sani a matsayinka na wanda zai yi partaking a cikin wannan event na Advent of Cyber 2025. So kai tsaye ga link ɗin nan muna gani. Idan kuna ganin shi clearly, za ku iya kwafan shi ko kuma ku rubuta shi a cikin browser, wanda insha Allah zai kai ka kai tsaye cikin browser ɗinmu kamar yadda kuke gani haka. So wannan shine Advent of Cyber Prep Track. So zai koya maka abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka tunkara asalin event ɗin. So ya kamata a ce mun yi wannan tun wato ainihin let's say sati ɗaya da ya wuce ko kwana huɗu biyar da suka wuce. Ikon Allah ban samu time ba, forgive me for that. So a gurguje za mu yi wannan, yana da ɗan tsawo sosai, so zan ɗan yi a gurguje. Welcome to Advent of Cyber 2025. In this year's Advent of Cyber, something isn't quite right in Wareville. Okay, wannan Wareville gari ne ko kuma anguwa ne ko kuma guri ne. So can you help save the town and their beloved wato ainihin Socmas tradition from the evil grasp of the King Malhare? Okay, so barka da zuwa Advent of Cyber 2025. Suna mana barka da zuwa kenan. Suka ce a wannan shekaran, a wannan Advent of Cyber ɗin da za a yi na wannan shekaran, wani abu bai kasance ya zama daidai bai, ma'ana wani abu yana ɗan faruwa a garin Wareville ko kuma a unguwan Wareville. Shin za ka iya taimakawa wajen taimakawa su wannan anguwa ko wannan gari wajen ganin sun ga SOCMAS tradition ɗinsu, wani al'ada ne da suke yi, SOC, Security Operation Center, right, wajen defending kenan. So daga haɗarin wato ainihin King Malhare. Malhare shine kaman in this case mutum wanda yake target kenan, ko in ce let's say threat ɗinmu kenan, threat actor mai cutarwa, let's say mu kira shi da hacker ɗin misali. Ok, duk da yawanci room ɗin kamar yadda na yi bayani, labari ne za a baka dangane game da event, sai kuma a ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ko kuma shi wannan King Malhare ɗin Yana gabatar da waɗansu hare-hare ko ya yi waɗansu abubuwa dai da mu za a ce mu warware, ko kuma za mu iya tracking ɗin shi ko wani abu makamancin haka. So dive into the wonderful world of cyber security by engaging in festive beginner friendly challenges every day in the lead up to Christmas. So ka yi ninkaya cikin wannan wato ainihin duniya ta cyber security, wanda hakan zai taimaka maka wajen warware waɗansu challenges wanda za a yi tun daga day 1, day 2 zuwa day 24. Day 24 mun sani cewa a December ana kiran shi da Watch Night, then 25 kuma ranar Christmas, right? So wannan kenan, suka ce mu ninkaya cikin wannan engaging wato ainihin beginner friendly challenges. So Advent of Cyber is available to all TryHackMe users, and best of all, it's free to participate in. So in dai kana da account a TryHackMe, so Advent of Cyber za ka iya engaging kanka, bi ma'ana za ka iya buga shi, sannan kuma free ne, kyauta ne, ba sai ka biya wani kuɗi ba. Hasali akwai wani abu da za mu karanta a nan ƙasa. You will also be in within the chances of winning from this year's huge $150,000 prize draw. So idan kai participate, akwai yiwuwan kana da wato ainihin yiwuwan za ka iya samun wani abu daga kuɗin da suka ware za su raba wa waɗanda suka buga wannan event, wanda ya kai kimanin dala 150,000. Ok, so ma'ana za ka iya samun wani abu kamar yadda muke ganin sa a nan ƙasa. So like main prizes, abubuwan da za a rarraba. So kamar yadda muke gani, akwai wannan iPhone ne, ban san ko iPhone nawa ba ne. Muna ganin RGB keyboard, right? Sannan muna ganin PC, wannan kamar monitor ne. Sannan ga voucher wanda za ka dinga buga premium rooms a TryHackMe. Akwai na $10, akwai na $20. Haka zalika akwai laptop, Apple ne wannan, kun ce Mac ce. Da muna da AirPods, muna da Flipper Zero, wanda tool ne wanda yake wato ainihin taimaka wajen yin waɗansu nau'i na hare-hare, especially abin da ya shafi software defined radio, SDR. Sannan akwai $50 swag voucher, wanda shi ma za ka iya buga premium rooms a cikin TryHackMe. Idan akwai wani kamar gift card ne na AWS Azure, za ka koyi wannan pathway ɗin. Sannan muna da wannan kamar USB rubber ducky ne shi ma. Sannan akwai wannan, ban sani ba, kamar Raspberry ne, ina ji Raspberry Pi ne. Da akwai gift card ko in ce voucher na $75 da kuma na $100. Haka zalika akwai another learning path da za a baka, za ka yi shi kyauta. So duk akwai yiwuwan za ka iya cin wannan. So haka zalika waɗannan vouchers ɗin har da riga ne da hula kamar yadda muke gani, ba ɗan lura ba sai yanzu da na yi zooming kaɗan. So haka zalika kuma akwai yiwuwan za a biya maka wato ainihin har shiri da ake yi, ko ce event da ake na kowane August ɗin kowace shekara da ake kira da DEF CON. DEF CON conference ne wanda ake a Las Vegas duk shekara, duk ina ji 7 ga wata ko 8 ga watan kowace shekara, wanda dukkanin hackers na duniya suna zuwa su haɗa wannan wajen. So yana da tsada sosai in zaka biya on your own, about ka yi rajista da su wajen almost 1000 plus dollars ne, dala 1,000 da wani abu. Ok, so banda abin da ya shafi a inda za ka sauka, abinci da sauransu, duk kai za ka yi wa'innan abubuwan. Haka zalika akwai PortSwigger Academy, so Web Security Academy na PortSwigger, wanda su ne suke da wani tool da ake kira da Burp Suite. To shi ma za a baka wannan path ɗin. Su ba wai na nufin komai za a baka nan, a'a, akwai yiwuwan za ka iya samun ɗaya daga cikin waɗannan kyaututtuka daga website ɗin TryHackMe. Then finally muna da another, shi ma kamar learning path ne, za a baka golden wannan pass, golden pass. Okay, so MacBook Air ita ce laptop guda biyar. Okay, so za a ba akwai MacBook Air guda biyar da za a raba a cikin waɗanda za su buga wannan abin. Ka samu sa'a ka ci, to akwai yiwuwan za a iya baka wannan. So haka zalika in baka son wannan MacBook ɗin, ko ba za ka iya claiming ɗinta ba, ko mu kamar da muke nan Najeriya, kafin a kawo maka kuɗin jirgi, waye waye, other stuff, baka buƙatar wannan, to is equivalent to like 500 times THM subscriptions. Okay, so haka zalika akwai iPhone 7 17 guda uku da raba, akwai AirPod guda 15, akwai Samsung Curve monitor guda 10, akwai gaming keyboard guda 10, akwai Flipper Zeros guda 10, Raspberry Pis guda 10. Sannan akwai hack rubber ducky, wanda don mun ambata waɗannan a sama. Akwai DEFCON ticket da za a biya maka, akwai sponsored cyber bootcamp, akwai SAL1 certifications da za a baka guda 100. So wayannan mutane 100 kenan za a ba su wannan certification ɗin da za su je su yi course ɗin a TryHackMe. SAL1 certificate ne na SOC analyst, okay, Security Operation Centers da sauransu. So haka zalika akwai PT1 certification, shine Junior Penetration Tester Energy Part 1. So akwai wannan shi ma guda 100. Okay, so all winners will be chosen at random, verified by our team, no cheating allowed, and contacted by Thursday 8 January 2026. So dukkanin waɗanda suka samu sa'a suka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za a raba, babu maganan a yi cuta ko a danne murɗiya ko wani abu, ba wannan magana. Like za a zaɓa ne at random. So kaga akwai yiwuwan za ka iya samu, akwai yiwuwan zan iya samu, akwai yiwuwan kowa ma zai iya samu. So ba wai ana selecting wanda ya riga solve room bane ko wanda ya riga gamawa ko wani abu makamancin haka. So sannan za a yi contacting, in ka ci wani abu za a yi contacting ɗinka ranar Alhamis 8 ga watan January 2026 in Allah ya kai mu. So general rules, waɗannan dokoki ne game da wannan event ɗin. Breaking any of the following rules will result in elimination from the event. Idan ka saba kowane ɗaya daga cikin waɗannan dokoki, to za a iya kawar da kai, a fitar da kai daga cikin wannan event. You are disqualified automatically. So duk wani abu da ya shafi .tryhackme.com and the OpenVPN servers are off limit to probing, scanning or exploiting. Duk wani abu, duk wani subdomain da yake ƙarƙashin anything.tryhackme.com, misali staff.tryhackme.com, da kuma OpenVPN da za a baka, like baka da ikon ka yi wani abu wanda ya shafi reconnaissance, ka yi scanning ɗin shi, yawana kana ƙoƙari ka yi hacking ɗin TryHackMe kenan, ko kuma ka samu waɗansu bayanai na TryHackMe. In kai wannan, za su ga IP address ɗinka, so automatically za su yi pinging, za su iya gano waye yake da, tunda ka yi connecting da OpenVPN ɗinsu, za su gano wani IP address ne haka, za su iya gane username ɗinka, sannan su disqualifying ɗinka a cikin wannan event. Users are only authorized to hack machines deployed in the rooms they have access to. Duk wani machine da aka baka a ciki wannan event, kana da ikon, an baka dama za ka iya hacking ɗinta, amma baya ga haka ba ka iya hacking ɗin kowace machine ba. So wannan we all know this inda kana buga CTF. Users are not allowed to target or attack other users. A matsayinka na wanda yake buga wannan game ɗin, maybe kun shiga machine at the same time da waɗansu, baka da ikon ka ce za ka yi hacking ɗinsu ko wani abu, ko ka ga VPN ɗinsu ko wani abu makamancin haka, IP address ɗinsu I mean. So duk in kai wannan, you are disqualified automatically. Users should only enter the event once using one account. So ana buƙatan ka shiga event ka yi joining room ɗin so ɗaya kawai, baka buƙatan ka yi amfani da waɗansu accounts ɗin mabambanta. Although za ka iya yin haka, misali kana da account kaza, kana da account kaza, ko kuma na wani abokinka ne baka kai, amma just know that kana amfani da VPN ko wani abu makamancin haka domin ya sauya IP address ɗin, ko in ce source IP address da yake TryHackMe suke gani. Answers to questions are not to be shared unless shown on videos or stream. Duk wani abu da ya shafi amsar wata task da aka baka ka yi, in kai ka samo, to bai dace a ce ka ba wani shi ma ya yi submitting ba, ba tare da shi ya bi procedure ɗin da kai ka bi ka samo waɗannan amsoshin ba. Bi ma'ana babu satar amsa kenan. In na samu ansa, zan iya faɗa ma na yi kaza, na yi kaza, amma ba wai ni zan kawai baka amsan kai kai pasting shikenan ka gama ba. Haka zalika cheating, duk wani abu da ya shafi cuta ko kai wani logic ko wani abu ka tsallake wani abu, duk wannan is not allowed. Usage of bot account, amfani da bot account, ka ƙirƙirar robot ko wani bot da zai dinga controlling wannan game ɗin, shi zai karanta komai, shi zai yi komai da komai ba tare da kai kai ba. TryHackMe za su yi detecting wannan, sannan you are disqualified. So a gurguje, duka waɗannan abubuwan da suke magana shine a dokokinsu, wanda ya kamata kowa ya bi wannan ka'ida kafin ya kai ga fara buga wannan event ko ya fara engaging kanshi a cikin wannan event. So how to qualify? Ta yaya za ka tabbatar da ka cancanta ka buga wannan ko ka samu waɗannan prizes ɗin? So to qualify for the main prizes, you must complete the room in the Advent of Cyber 2025 event, starting with day one.
Only room completions at Advent of Cyber 2025 roadmap will qualify you to the raffle. So ma'ana, domin ka cancanta a baka wannan kyaututtuka ko wannan kyauta, dole sai ka fara room ɗin, sai ka kammala room ɗin tun daga day 1 har zuwa day 24, day 1, day 2, day 3. Wannan na yi video a na Advent of Cyber 2023 shekaru 2 da suka wuce in ban manta ba. So ka gama wannan rooms ɗin gaba ɗaya, ana so ka gama su kafin wato ainihin ranar New Year, kafin 25, amma so samu ne a 24 ɗin nan ka gama. So amma it doesn't matter ko da ka wuce 24 ɗin baka gama ba, ba dai a so ka shiga sabuwar shekara baka gama ba. Okay, so kuma ko da ka gama, let's say 28 ga wata, you are still qualified. Akwai yiwuwan kana da chance, kana da daman za ka iya samun kyauta daga TryHackMe. So it doesn't matter when you complete rooms, kamar yadda na yi bayani, you just need to complete by 31st December. So ba dole sai ka gama rooms ɗin a 24 ba. So za ka iya maybe yau ka yi room, gobe ka tsallake, sai jibi ka yi na jiya, misali haka haka da sauransu. So amma dai ba a so ka wuce 31st December na wannan shekara. So you don't have to complete all rooms or complete them in order. Ba lallai sai ka bi su ka'ida ba. Maybe za ka iya ka yi day 1, maybe day 2 baka nan, day 3 baka nan, day 4 kana nan, sai ka yi day 4 ɗin nan. Kaga akwai day 2 da day 3 da baka yi ba. So in ka ga dama ma su ne na ƙarshe, za ka iya barin su ka yi su na ƙarshe. So ba lallai sai ka yi shi in order ba, sai ka yi su a jere, a'a, za ka iya yin su randomly, wannan lafiya lau ne. Sannan please visit the page to read and detail raffle terms and condition. So we get to that. So sannan da ƙarshe akwai certificate da za a baka a bayan ka kammala waɗannan kwana 24 na fafatawa game da waɗannan wato ainihin event. Ok, so ga certificate, sunanka zai bayyana a nan. Za su baka dama ka zaɓi sunan da kake so. Maybe in ma ka buɗe account ɗinka da wani suna daban, a TryHackMe za su baka izini maybe ka yi amfani da original sunanka. So ina da certificate na 2023, ina na 2024, sannan insha Allah 2025 shi ma za mu mallake shi bi iznillah. Sannan akwai room, akwai video kuma da za a yi. Akwai wanda aka ba su iko za su yi video, su yi streaming ɗin shi, lafiya kalau ne. Wannan an yarje musu su yi a saboda suna ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan event ɗin, kamar wani wanda ake kira da John Hammond, akwai irin su The Beard IT Guy, akwai irin su wato ainihin suna da yawa da mabambanta, Zero Day misali, Sean Ryan da sauran wato ainihin content creators, duka an ba su dama. Duk gasu nan muna gani: Eunice Guy, Bearded IT Dad, Matt Hat, Marcus Hutchins wanda ya samar da solution na WannaCry attack da sauransu. So bayan ka gama wani, aka danna akan check, zai baka correct answer. Wannan din na yi a baya, amma dai a ya kamata mu san da wannan. Sannan Advent of Cyber is short TryHackMe tutorial. Wannan za a nuna maka yadda za ka yi connecting da ka san yadda za ka yi connecting. Akwai hanyoyi biyu da za ka iya connecting. Shine na farko, kai normally in kana buga account game a cikin TryHackMe ko kana solving wani lab, akwai VPN da za a baka, za ka iya connecting in kana da Kali Linux. Amma baka da Kali, attacking machine kenan, su za su baka, sai ka yi connecting direct a cikin browser ɗinka. Za ta buɗe maka ta raba screen ɗin biyu. Nan za ka ga ainihin Linux ɗinka, attacking machine kenan, sannan nan kuma ga asalin wato ainihin abubuwan da za ka bi, bi ma'ana rooms ɗin da kake yi ko lab ɗin da kake yi. So haka zalika wani zubin za a iya baka SSH idan kana da wato ainihin machine ɗinka, kana da Linux ɗinka, baka buƙatan tasu. So za a baka SSH username da password, za ka iya connecting kai tsaye. So kai tsaye akwai abin da muke kira attack box, ita ce Kali ɗin da suke baka a cikin browser. So idan ka buɗe room misali, zaka ga wannan attack box ɗin. In room ɗin yana buƙatan attack box, zaka ga wannan abin duk kowane day, kowane lab kenan na kowace rana, zaka ga wannan. Duk abin da kake buƙata za ka gan shi green, an yi ticking ɗin shi. Misali, in baka buƙatan Kali ɗinsu, ko room ɗin da aka bayar ko challenge ɗin da aka baka ba shi da alaƙa da a baka wata machine, so za ka ga an yi crossing wannan attack box, baka buƙatan ta. Maybe kana buƙatan target ɗinka, ita ce VM kenan in this case. Sannan split screen, maybe ya raba screen ɗin biyu, ga target ɗinka, sannan kuma maybe ga asalin Yadda za ka solve machine ɗin, ko kuma in akwai attack box shi ma za ka iya amfani da Kali ɗinsu da sauransu. So that is that. So haka zalika, idan muka scrolling can ƙasa, like ka buɗe attack box, za ka iya danna wannan arrow ɗin, zai buɗe maka full screen, maybe in rabi ya maka ɗan kenan. Za kuma ka iya buɗe shi a sabon tab. Duka wannan TryHackMe sun ba da dama kana kai. Sannan kowane virtual machine da za a baka, wanda ita ce target ɗinka, target machine kenan, za ka danna start machine. Start machine zai kunna machine ɗin, ka fara testing abin da aka ce kai testing. Maybe IP address ɗinta zai bayyana. Za ka iya na scanning ne kai scanning, na connecting ne via SSH ko RDP ko WinRM da sauransu, duk za ka iya amfani da su. So target machine ɗinka always sai ka kunna ta kafin ma ka kunna attack box. Wani zubin kuma za ka iya kunna attack box kafin ka danna target machine ɗinka. So haka zalika, bayan ka kunna, IP address zai bayyana a nan wajen, wanda shine za ka yi attacking. Ok, sannan kowane machine kamar awa 2 ne, kamar yadda muke gani a nan. Ok, so haka zalika a ita wannan split view ɗin, maybe idan room ɗin yana buƙatan attack box, zai raba maka screen ɗin biyu. Gefe, kamar yadda na ce, attack box ɗin ne ko kuma ita VM, virtual machine ɗin, sannan gefe kuma asalin wannan TryHackMe prompt, ko ince inda ake faɗa maka direction na abubuwan da za ka yi. So idan akwai direct link da za a ce kawai ka kwafa link ɗin, za ka gan shi ya fito HTTP, sai URL ɗin, sai kuma .p.thmlabs.com, yana fara da haka. Sai ka kwafe shi kawai, ka buɗe sabon tab a browser, ka yi pasting da sauransu. Idan kuma room ɗin yana buƙatar SSH, za a baka username da password da kuma IP address ɗin. So in ka tashi, za ka yi SSH space username ɗin at IP address ɗin. In ka danna enter, zai ce, "Are you sure you want to menene fingerprinting?" Ka ce yes, ka rubuta yes, kana sai kai pasting password ɗin, sai ya shigar da kai SSH kai tsaye. Wannan mun sha mu yi a cikin bidiyoyinmu na TryHackMe da sauran capture the flag websites. Okay, so bayan ka gama duk wani abubuwan, za mu danna check, zai baka, zai yi ticking cewa ka amsa wannan, zaka je next. Sannan wannan kuma suna magana akan kai joining ɗinsu domin ka dinga samun update na abubuwan da suke a koyaushe. In an saka sabon room zaka gani, in an yi wani abu ko wani announcement ake, duk zaka dinga gani. Akwai LinkedIn, akwai wato ainihin Discord server ɗinsu, sannan akwai X, Twitter ɗinsu, akwai Instagram, Facebook, Reddit da kuma TikTok. So duka ga nan sun cika joining ɗinsu domin ka dinga samun waɗannan update ɗin. So haka zalika swag ɗin da zaka iya samu na wancan vouchers ɗin, riga ce ko hula ko wani abu, duk dai gashi nan muna gani, duk zaka iya samu waɗannan kyaututtuka. So bayan nan zaka danna check, shi ma zai sama correct answer. Sai mu je zuwa ga introduction. So let's get warm up, bari mu ɗan motsa jiki. The snow has, so forgive me, bari na ɗan yi announcing wani abu kafin mu fara. So most of the time suna amfani da waɗansu kalmomi a cikin Advent of Cyber wanda suke ɗan da hargitsi, ma'ana kalmar za ka ji ta harɗe, wani suna ne, maybe sunan wani action ne ko wani abu, za ka ji abin ya yi wani iri, like ba lallai ka fahimta ba, amma ka sani labari ne ake baka in a form of gamified way, kamar game kake bugawa, yi kaza, yi kaza, ko kaza kaza ya yi kaza kaza, muna so a yi ka yi kaza kaza don ka daƙile kaza ko don ka yi kaza kaza da sauransu. So sunayen ba lallai mu kiyaye su ba, amma it's good mu sani cewa a kowane event na kowace shekara suna caccanza waɗannan sunayen. In ban manta ba, 2023 sun yi magana akan McHoneyBell, McGreedy, Mark waye waye, duk na yi wannan a bidiyo mu in ba ku manta ba. So maybe sun caccanza a nan, wanda 2024 ma sun canza. So suka ce the snow has started falling in Wayville, like an fara yin kaman hazo, ko in ce kankara kenan, ruwan kankara or something like that, snow, gwanin da akwai sanyi haka, wannan abin da gan shi kaman kankara yana sauka. So home of the Best Festival Company. So Wayville gari ne na wato ainihin wani kamfani da ake kiran shi Best Festival Company, TBFC. Inda muka ga TBFC a wannan challenge, mun san cewa ana maganan the Best Festival Company. The team is preparing for Suckmas. Team ɗin wannan kamfanin na Best Festival suna shirye-shiryen Suckmas. Suckmas kama ce Christmas misali. The Annual cyber celebration wanda ake yi duk kowace shekara, wani celebration na 'yan cyber security, but something's not right, wani abu kuma bai je daidai ba, ma'ana an samu matsala, akwai ɗan damuwa. Systems are glitching, passwords are failing, and McSkidy suspects something is afoot. So ana ta samun matsala, kwamfutoci suna ta samun tangarɗa, ana ta amfani da password, password baya yi. Sannan McSkidy, shi kuma wannan McSkidy din shine kaman ɗan sandan kenan, ko ce like in this case mu kenan, ko wanda ake so mu zama gare shi wajen yin waɗansu abubuwa a madadin shi. Sai suspecting wani abu fa yana faruwa fa, like abubuwa suna a kwamfutoci suna ta samun matsala, ana samun ɗaukewa su kawo ko ta ƙi ko wani abu, ana sa password baya yi, akwai damuwa, akwai chaos. This name keeps coming up, King Malhare. What could it mean? Wannan sunan sai ya ci gaba da bayyanuwa, yana ta fitowa a cikin waɗannan matsalolin da ake samu. Maybe wani ya ga a password ɗin shi ya ƙi, aka ce ai King Malhare ya canza kaza, ya canza ma password. Maybe King Malhare ya yi hacking computer kaza. So ana wannan chaos na mutane, ana ta samun matsala a wannan kamfani. So sunan King Malhare yana ta bayyana. Me haka yake nufi? Before joining the SOCMA's response team, you can complete 10 short missions to ensure you are ready. Each one teaches an essential cybersecurity skills and uncover clues to help get you ready for Advent of Cyber 2025. So kafin mu joining wannan team ɗin wanda za su ƙoƙari su gano matsalan abubuwan nan da ake ta samu, wanda King Malhare yake ta causing, yana ta ja musu asara, yana ta ja musu matsaloli, yana da kyau mu completing waɗannan wato ainihin mission. Wani aiki ne za a ba mu guda 10 domin mu kasance cikin shiri kafin mu tunkara event in Advent of Cyber 2025, bi ma'ana kafin mu tunkara day 1, day 2, day 3 har zuwa day 24, mu karasa wannan. So how it works: To start each challenge, click the view site button in the top right corner of the task page. Domin ka fara kowane challenge a cikin wannan inda muke ɗin nan, misali ga challenge 1, challenge 2, akwai in muka danna kan wannan akwai view site zai bayyana, sai mu danna akan shi. You will need to press this button again for every new task. A kowane task, misali challenge 1, challenge 2, duka sai mun dinga danna view site, view site. So muka danna view site, zai faɗa mana abin da za mu yi at that point, right? So as each one loads its own challenge site, a duk lokacin da waɗannan view site ɗin ya buɗe, once click, the room will open in a split screen view. Kana danna view site, zai raba screen ɗin biyu. Nan ga site ɗin ya buɗe maka, nan kuma ga inda muke karanta wannan abin yana. So letting you follow the instruction on the left while interacting with the challenge on the right. A hannun hagu kana ƙoƙarin karanta abubuwan da ake cewa ka yi, sannan a hannun dama kuma kana yin su aikace a lokacin da ake faɗa maka ka yi su. This is where you will complete all our interactive challenges to get ready for this year's event. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka yi completing dukkanin waɗannan missions ɗin kafin ka zama ready, kafin ya kasance ka zama cikin shiri wajen tunkarin event ɗin nan na wannan shekara. Forgive my interpretation, amma dai insha Allah I'll try my best. So challenge number one, wannan intentionally na basu ban yi ba saboda mu yi tare da ku. Password pandemonium. Okay, pandemonium, password pandemonium. Ban san me kalmar nan take nufi ba. So as you log into the new TBFC, wanda shine the Best Festival Company workstation, an alert pop-up: "Weak password detected on 73 TBFC account." Daga lokacin da ka yi login zuwa ga sabon account, ko in ce kai login zuwa ga website ɗin The Best Festival Company, sai wani alert ya bayyana a cikin screen ɗinka yana cewa "Weak password detected on 73 TBFC account." Bi ma'ana wani password mai rauni, an gano wani password mai rauni a account ɗin The Best Festival Company. So even the McSkidy's password, wannan password ɗin, has been flagged.
Before getting full access, you need to prove your password prowess. So strong passwords are one of the simplest yet most effective defenses against cyber attacks. Abin da wannan yake nufi shine hatta password ɗin McSkidy, wanda shine wannan password ɗin da muke gani, ya bayyana cewa shi ma it is weak, bi ma'ana yana da rauni. So ya bayyana a cikin wannan alert ɗin da muke gani bayan mun yi login kenan. Before getting full access, you need to prove. Kafin mu shiga cikin account ɗin, dole sai mun yi proving, sai mun tabbatar da password ɗinmu da ƙarfin password ɗin. Sannan aka ce strong password are not only of the simplest yet most effective defenses against cyber attacks. So in ka saka password mai ƙarfi, hanya ne wajen kare kanka daga hare-hare da za a iya kawo maka. Okay, so objective, like abin da ake so mu cimma a nan shine create a password that passes all the system check and isn't found in the leaked password list. Mu kirkira password ɗin da zai yi passing dukkanin wani abin da system ɗin take buƙata, dukkanin wani sharuɗa da ake buƙata ya kasance a cikin password wanda baya cikin password ɗin da yake bayyana a cikin wancan weak password detected ɗin nan ba. Steps shine enter a password with at least 12 character. Mu shigar da password wanda yake da tsawo akalla harufa 12. Include uppercase, lowercase, numbers and symbols. Ensure it isn't in the breach database. A cikin password ɗin da zamu kirkira mai tsawon harufa 12, ya kasance akwai capital letter, small letter, akwai number a ciki, sannan akwai punctuation marks wanda su ne symbols irin su at, exclamation mark, quotation mark, comma, full stop, duk wayannan abubuwan, pound da sauransu. So sannan mu tabbatar da cewa password ɗin baya cikin data breach ɗin can. So kai tsaye, kamar yadda suka ce a baya, mu danna akan view site, wanda zai mana splitting screen ɗinmu kamar yadda muke gani. And here we go. A shi ne yana ƙoƙari ya shigar da mu cikin account ɗin. Sannan ya ce alert, strong password required. Like wannan prompt ɗin shine aka faɗa mana za mu gani bayan mun shiga account ɗin. Yana ce mana weak password detected on 73 TBFC account. So gashi nan kamar yadda suka faɗa mana. So abin da za mu yi shine za mu danna akan update password, za mu ƙoƙarin mu sarrafa password ɗin. So bari mu ɗan yi zoom in kaɗan mu ƙara gani. Suka ce enter a strong password. Kada ku manta, password ɗin sun ce ya kasance harfa 12 aƙalla tsayin shi, sannan akwai small letter, capital letter, nambobi da kuma symbols. So like in muka lura a nan, password pandemonium, akwai show instruction, akwai show hint, akwai reset. Muka danna show instruction, wannan zai bayyana mana abubuwan da ake buƙata mu yi. Ok, shine tsayin password, wuyan password ɗin, sannan kuma baya cikin wanda aka yi hacking misali. So za mu danna continue. Wannan zai faɗa maka instruction ɗin duk da zaka in ma baka karanta a nan ba. Sannan show hint zai baka satar amsa ne, ya ce yi kaza, yi kaza. So amma in this case, a nan muna ganin ya ce at least 12 character, ya kasance harfa mai tsawo 12, sannan akwai waɗannan small letter, capital letter, nambobi da sauransu, sannan ya kasance baya cikin wancan ɗin. So za mu ƙirƙira sabon password. Shine misali bari na kira shi da farko zan matse shift and danna 2, zai bani at symbol. Na yi amfani da symbol kenan. Sai in ce misali capital P, sai in ce wato ainihin at again, sai in ce dollar sign guda biyu, pass kenan, right? Sai in ce W0 RD exclamation mark misali, sai mu ce 23456 at again. So ba riƙe wannan password ɗin ba, amma dai in muka lura mu ga duka waɗannan sun yi ticking, mun cika sharuɗa cewa wannan password ɗin is strong. So za mu ce submit. Da zaran ka danna submit, zai baka flag. So ka riga da ka yi wannan kenan. So za mu danna copy, sai mu je can ƙasa mu yi submit ɗin shi, control V haka, sai mu danna check, and wannan zai ce mun amsa wannan tambayan daidai kamar yadda muke gani, ya ce answer successfully. So wannan like yau kwana na 60 ina buga room a cikin TryHackMe kullum kullum babu tsallake, shi yasa ya bayyana wannan 60 ɗin. Okay, so bayan ka gama kawai sai ka zo ka yi closing ɗin shi a nan, ka danna wannan minus ɗin, zai fitar da kai. To mun riga da mun gama wannan, right? So kana gama sai ka je challenge na biyu, haka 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 je zuwa challenge na 10, tun da guda 10 ne. So za mu danna wannan, Mun riga da mun kammala wannan, mu je na biyu. So a gurguje ba zan dinga karanta mana abun da suka ce mai a nan ba, but it's good ka karanta don ka fahimta. Amma abin da yasa ba zan yi haka ba, saboda in na ce zan yi haka, bidiyon zai ta ɗaukar lokaci, and I don't like that. Ina son short video. Wata in suna complaining video suna tsawo, and kuma a cyber security ba wani tsayin video, like ana so kowa ya fahimta ne. So that is why video na suke tsawo, da kuma ya danganta challenge inda muke ƙoƙarin warwarewa. Suka ce mu danna akan scan button. Za mu dinga zuwa steps ɗin da muke buƙata lallai mu yi. Mu danna akan start scan button, mu yi reviewing scan report, 49 clean result, 1 malicious. Sannan mu deciding correctly whether the file is safe or dangerous. So wannan wani file ne, wani software ne, chocolate.exe, wato an executable binary ne, executable application ne ko program na Windows wanda ake so mu yi scanning ɗin shi. So ta yaya za mu danna kan view site, challenge ɗin zai bayyana, ya splitting screen, kana sai mu ga instruction ɗin. Misali, za mu ce show instruction. So ya ce mu danna click scan, sannan mu reviewing result ɗin, sannan mu choosing conclusion. So like ga file ɗin, like kamar an ɗora shi a cikin antivirus scanner ne, kaman misali VirusTotal da sauransu. Okay, so file is ready to scan. So za mu danna akan scan. So bayan mun danna scan, report zai fito, ya ce mana detection ratio 1 detected, okay, 49 clean. So a cikin wannan software din na chocolate.exe akwai wani trojan, Malhare trojan. Shi wannan King Malhare din ya saka wani virus a cikin wannan, ya yi embedding din shi a cikin wannan software din. So amma da muka yi scanning using VirusTotal, ya ce mana one detected, akwai virus ɗaya a ciki wanda shine Malhare trojan ɗin nan. So what is your conclusion? Me za ka yanke, me za ka ce game da haka? To tunda mun yi scanning mun gano akwai virus ƙwaya ɗaya, amma cikin 49 da ya clean, za mu ce akwai malicious. Wannan yana da haɗari sosai tunda ya mana prompting. Inda ce ba wani prompt, za mu ce kawai is safe, sai mu yi submitting. So amma mu ce malicious, wannan yana da haɗari. So bayan mun yi haka, ya ba mu flag, za mu kwafa, mun gama, sai mu je zuwa ga next challenge. Control V and click on check. Shi ma mun gama shi, sai mu danna exit ɗin nan, minus ɗin nan zai fitar da mu zuwa ga next challenge, wanda shine challenge na uku. So haka dai zaka bi ka amsa waɗancan tambayoyi ragowar da sauransu. So za mu danna akan view site. A gurguje zan yi saboda time ɗin yana tafiya. So shi kuma wannan step na farko, za mu ce za mu yi ls. Ls command ne a cikin terminal wanda yake listing ɗin files da folders a inda kake. So misali, bari na buɗe terminal ɗina. Wannan terminal ɗita ce, zan yi Control C, clear screen. So wannan ls yanzu za mu ga ina da foldoji Advent of Cyber 2023, ina da Advent of Cyber 2024. Na mkdir, wannan baya shi da alaka da abin da muke yi, amma ina so nuna mana ne. Misali, ce AOC 2025, 2025 haka, sai mu danna enter, mu ce ls again. So kun ga yanzu mun kirkira folder mai suna AOC Advent of Cyber 2025, amma da muka ls a baya babu ita. So amma yanzu bayan mun kirkire ta, yanzu kuma gata, right? So abin da ls kenan yake nufi, listing ɗin files da foldoji a inda kake. So bayan mun yi ls, sannan ce mu shiga cikin wata folder mai suna challenges. Bayan mun shiga, sai mu catting ɗin wani file mai suna welcome.txt. So a nan ya ka iya danna show instruction, wanda zai maimaita maka abin da yake nan, yi kaza, yi kaza, yi kaza da sauransu. So amma za mu dinga yi just a gurguje. Ls misali, mun ga folder challenges, right? Cd challenges, challenges haka, sai mu danna enter. Muka yi ls again, muna da welcome.txt. Muka yi cat akan welcome.txt, muka danna enter, and we have our flag. Ya bayyana mana flag ɗinmu. So that is that. So muka lura yanzu abin da muke koya na farko, mun koya wato ainihin challenge na farko ya nuna mana abin da ya shafi password pandemonium, yadda zaka saka strong password. Challenge na biyu mana magana akan yadda zaka gano file akwai virus ko akwai wani malware a cikin shi, shine ta hanyar scan din shi with VirusTotal. Sannan challenge na uku shine kai amfani da commands a cikin terminal, ls, cd, cat, right? So duka abin da yake yi kenan.
So bayan mun kwafo password, za mu yi checking, shi ma is correct. Sannan za mu danna minus, wanda zai fitar da mu kai tsaye zuwa ga next, wato ainihin challenge. Challenge number 4, the CMD conundrum. So CMD yana nufin command line interface, just equivalent to terminal a cikin Linux, amma CMD ana samun shi ne a Windows operating system. So a gurguje za mu danna view site. Abin da za mu yi shine za mu yi dir. Dir command ne a CMD wanda yake daidai da ls a cikin Linux. Sannan dir forward slash a yana bayyana maka hatta ɓoyayyun files, kamar yadda ls la yake yi. Misali, in muka ce ls la haka, kun ga ya bayyana mu abin da ya fi na ɗazu a lokacin da na yi ls kawai. So la ɗin yana maka listing all files, da ɓoyayyu da waɗanda suke a bayyana, duka zai bayyana maka, har da waɗansu other information, kamar misali user permission, waye ke da wannan file ɗin, waye zai iya executing, waye zai iya karantawa, waye zai iya canza wani abu a ciki, right? Sannan da size ɗin wannan file ɗin da kuma kwanan watan da aka ƙirƙira wannan file ɗin da sauransu. Okay, so abin da yake yi kenan, amma in this case a Windows. So wannan command ne na Windows, irin abin da muke a na sama, ls dir, abu ɗaya suke yi, sai dai wannan a terminal, wannan kuma a CMD. So now yanzu muna cikin Windows, kamar yadda suka ce Microsoft Windows version. So mu ce dir, right? Ya ce muna cikin full directory ɗin users, C drive, users, McSkidy. Sannan akwai wani file mai suna readme.txt, right? Sannan akwai ta folder again mai suna mastery data. So za mu sake dir forward slash a, ya nuna mana da ɓoyayyun abubuwa, like ya nuna mana duka waɗansu abubuwa da suke ciki. Iya wa'innan abu ukun ne, ko abu biyun nan, folder mai suna mastery data da kuma file mai suna readme.txt. Ta yaya aka na gane wannan file ne, wannan folder ne? Folder a Windows tana fara da dir, directory kenan. File kuma ba shi da wani extension, sai ba shi da wani indication, sai dai kawai extension ɗin shi da zaka gane. So domin ka karanta file a cikin Windows command prompt, zaka rubuta type ne, type kamar yadda suka ce mi a nan, sai mi readme, type readme.txt, right? File ne wannan. Zamu danna enter. Ya ce mana "System shows signs of tampering, investigating the mastery directory." So wannan yana cewa mu shiga folder din mastery data ne, sorry, ba directory ba. So zamu ce cd my mystery, oh, ba mastery ba, sorry, mystery, sai mu ce underscore data haka, sai mu danna enter. Muka yi dir again forward slash a, ya ce ga note.txt, sannan kuma ga hidden flag.txt. So wannan hidden ɗin a ɓoye take kenan, amma sakamakon mun yi amfani da forward slash a ya bayyana mana ita. So za mu ce type akan notes.txt, right? Ya ce "Some logs were wiped, hidden artifact may still remain." So ba shi da alaka da flag ɗin. Mu ce type again hidden_flag.txt, hit enter, and kai tsaye mun samu flag ɗinmu. So kun ga yanzu muna ta koyan abubuwa kaɗan kaɗan. Mun koyan da za mu iya amfani da CMD a Windows, mun koyan da za mu iya amfani da ls a cikin Linux, cd change directory, wannan ba duka za ka iya amfani da shi a Windows da Linux dai yana yi. Okay, so that is that. Challenge number 5, Linux lore. Okay, so amma kafin nan za mu danna kan exit split screen. Sannan a muna da challenge na biyar. So danna akan view site, sannan ƙarƙashin steps sun ce mu shiga into home McSkidy, sannan mi ls la, kana sai mi catting wani hidden file dot secret message. So a Linux in ka ga file ya fara da dot, so ba za ka gan shi ba, a ɓoye yake kenan, right? So ya nake nufi da haka? Misali, a cikin Linux ina terminal ina nan, misali zan ƙirƙira file touch, misali mu ce dot secret, wannan file ne .txt, right? So amma na ls yanzu baya nan, amma muka ls la za mu ga gashi a nan. So Dot something sunan file a ɓoye yake, is hidden. Okay, so that is a sunan ci rm dot secret. Mun goge shi, muka ls -la yanzu bayana. So you get the idea. Alright, so a gurguje abinda za mu yi shine a nan ɗin da muke za mu yi ls, sorry, farko, yes, za mu ce ls tukunna, za mu ce cd home. Mun samu matsala, so zan sake danna view site. Okay, cd /home/markskiddy haka, hit enter. Muka ce ls, muna da wannan file ɗin readme.txt. Muka yi ls -la, muna da another one dot secret message, right? A ɓoye yake. Za mu ce cat dot secret underscore message, hit enter on that, and we have our flag. Mun samu flag ɗinmu, za mu danna copy, kana sai mu pasting, click on check domin ka tabbatar da amsan daidai ne. Sai mu je zuwa ga challenge na gaba. So zan sake danna akan exit split screen ɗin nan, sannan mu danna akan challenge na shida, wanda shine the leak in the list. So mu danna kan view site. Kamar yadda na ce, is good ka karanta duk wa'innan abubuwan da suke, saboda labari ne ake baka, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, sannan sai kai kaza. So it's good, amma a ba mu karanta wannan kamar yadda na ce, saboda wannan just prep room ne, preparation room ne. And lokacin da muka fara day 1, day 2, insha Allah za mu yi taking time don mu fahimci asalin labarin, ko kuma if time permits, after the event zan iya summarizing duka labarin don ku fahimta abin da yake ake magana a kai. So enter mcskiddy@tbfc.com into the breach checker. Review result for each domain. Identify the one marked compromised. So mu danna email address ne wannan, zamu rubuta mcskiddy, mk mc skiddy haka, at t, wato ainihin the best festival company kenan, shine a tbfc, right, .com. So sai mu danna akan check kamar yadda suka ce. So wannan website ne da ake kira Have I Been Pwned. Website ne da yake nuna maka ko an taɓa hacking, an taɓa username ko password ɗinka ya taɓa kasancewa a cikin breach record. Bai ma'ana wani website da aka yi hacking aka fitar da password, password ɗinka kuma yana ciki, da za ka iya gani in ka saka email ɗinka, right? So na yi video akan wannan, yana cikin channel, you can check that out. So ya ce mana Maskidi ba yi hacking ɗin shi ba saboda baya cikin list a nan, right? So what do we do now? Oh no, the email have been found in simulated breach. So okay, ya ce an yi compromise, sorry, an yi hacking wannan email ɗin a website ɗin hopsec.io, shine muka compromise ɗin. In muka danna a kai, shi kuma zai bayyana mana flag ɗinmu. So ma'ana wannan email address ɗin an yi hacking ɗin shi a wani website da ake kira hopsec.io, amma a gitlist.tbfc is safe, ba yi hacking ɗin shi a nan ba. Warehouse.tbfc shi ma ba yi hacking ba, is safe. Compromise yana nufin an yi hacking, right? So mu copy flag, then we paste it here and click on check. So baya ga haka, za mu je next challenge, wanda shine challenge na bakwai. Kana sai mu exit split screen. So shi kuma wannan ya ce Wi-Fi woes in Wayville. So the best festival drone are looping endlessly over Wayville Square. Someone logged into the company router using default credentials. Securing Wi-Fi is critical. Default password are like leaving the front gate wide open. So wannan ana magana akan Wi-Fi network ne.
Inda kamfanin, wato ainihin drones na kamfanin The Best Festival Company ya samu matsala, yana looping, yana ta maimaita wani abu endlessly, okay? So wani ya yi login zuwa ga wannan router ɗin da take controlling waɗannan drones, right? So with the default credential. Default credential shine kama a ce default password. Kowane service yana iya zuwa da default wato ainihin username da password, misali admin admin, admin password, root password da sauransu. Wannan muna kiransu da default credentials. So securing Wi-Fi is critical. Like yadda za a yi securing Wi-Fi network akwai wahala, bi ma'ana akwai tsauri sosai. So saboda like idan ka sai router misali a yau, ko ka siya wani MiFi ko wani abu wanda zai baka access point na iya accessing internet, so wannan abin yana zuwa da default username da password, sai ka canza, okay? In ka canza is a form of ka kara mishi tsaro. In ba haka ba, mutum wanda ya san wannan device kai tsaye zai iya zuwa ya trying din default username, default password, wanda shine za mu yi a wannan room din. So objective ɗin wannan room ɗin, ko wannan challenge, shine log into the router and secure it with a strong new password. Mu login zuwa ga wannan router ɗin da take bayar da internet access, kana sai mu canza sabon password. So step na farko shine suka ce mu login with the username admin and password admin. Sannan bayan mun yi login da username da password, default credentials kenan, sai mu je zuwa ga security settings a cikin wannan router ɗin. Bayan nan sai mu saita sabon password kamar yadda suka ce, wanda zai yi passing ɗin validation. Akwai wani dokoki ko ce waɗansu sharuɗa da ake so password ɗinmu ya kai. Misali, kamar yadda na bayani a baya, strong uppercase, lowercase character, bi ma'ana capital letter da small letter, haɗi da nambobi da kuma symbols, okay? So wannan yana baka strong password, especially in kai making ɗin shi ya haura harfa 12. By default sun ce 12 is okay. So that is that. So kai tsaye, kamar yadda muke gani a cikin view site ɗin nan, browser ne nan take a buɗe, sannan ga IP address muna gani an buɗe. So by default, in kana da router za ka yi configuring ɗinta ko ka canza password, a asalin IP address ɗinta za ka je ka buɗe a cikin browser, wanda zai kawo ka zuwa ga wato ainihin login page. So sun ce mu saka username admin, sannan password ma admin, right? Admin haka, sai mu danna login. So wannan zai shigar da mu cikin security settings na wannan router, okay? So router, kada mu manta, ita take like mutane su iya connecting zuwa gare ta domin su iya accessing internet. So suka ce set a strong password for the router admin account. Za mu saka sabon password, sannan mu ƙara maimaita wannan password ɗin. Password ɗin mu ana so ya kasance harfa 12, sannan ya kasance akwai manyan harfa da kuma ƙananan harfofi gami da nambobi haɗe da symbols, sannan ya kasance not in common leak list, ya ma'ana kan mu saka simple password wanda yake ya bayyana a cikin list ɗin da aka yi breaching. So haka zalika password match, mai ma'ana abin da muka saka a nan ya kasance shine yake a ƙasa. So ga tips nan sun bamu. So kai tsaye zan setting password, wanda kamar yadda muka yi a jiya, zan rubuta shift, zan matsa shift and then na 2 at kenan, sai in ce capital M Y my, then capital P, sai mu ce mu matsa shift mu danna 2, wanda zai ba mu at again, sai mu amfani da dollar sign guda biyu haka, okay? So I think wannan zai ɗan yi wahala. Bari mu saka just simple password, capital letter my my, sai mu ce capital P, sai mu ce at, sai mu ce dollar sign guda biyu, sai mu ce word. Wajen o din na mu sa r 0, I mean wajen 0 za mu sa, wajen o za mu saka 0, then r d, sai mu ce at at exclamation mark. So za mu sake maimaita wannan password, wanda shine capital M Y, sai capital P, sai mu ce at, sai dollar sign guda biyu, sai W O R D, sai kuma muka ce at at exclamation mark. So kai tsaye za mu ga cewa duka ya muna ticking cewa a mun yi passing wannan validation din. So za mu danna akan save. So kai tsaye password ɗinmu ya yi tallying, new password da kuma wajen confirm password sun yi daidai. Haka zalika sai ya bayyana mana Flag ɗin mu kai tsaye. So za mu copy wannan flag, kana sai mu paste ɗinta a nan. So wannan ita ce flag ɗin wannan challenge, wanda shine challenge na bakwai. So da zarar ya gama, za mu je zuwa ga challenge na takwas, wanda muna da the app trap sunan wannan challenge kenan. So baya ga haka, za mu danna akan wannan minus ɗin wanda zai mana exiting ɗin split view, kana sai mu danna akan view site akan challenge na takwas. So challenge na takwas yake cewa Mark Skiddy's social account has gone rogue, posting strange messages about Eastmas. A suspicious third-party app may be behind it. So an yi compromising ɗin account ɗin Max Kiddy. So jiya ina ta maganan Max Kiddy namiji ne, so sai a forgive me, a baya ina maganan Max Skiddy a matsayin namiji, sai daga baya na yi going through, sai nake gano cewa a Max Skiddy mace ce. Okay, so an yi compromising ɗin social media account ɗinta, wanda ana ta posting ɗin sabbin abubuwa cewa wani abu game da East Mass. Okay, so da duka alamu kamar wani application ne wanda yake bayyana haka. So learning to review and manage app permissions help stop data leaks before they start. Koyan da kuma wato ainihin nazartan application, bai ma'ana yadda ake managing application, application kaza yana da access da camera, yana da access da contact, yana da access da kaza da kaza. Yana da kyau ka san yadda zaka iya managing. Ba kowane app zaka ba shi full access ba, yayi kaza yayi kaza. A akwai wanda zaka iya ƙayyade mai iyaka kaza zaka iya, iyaka kaza zaka iya. Ba na son ka yi abin da ya shafi camera ɗina, ba na son ka yi abin da ya shafi kaza ɗina, right? So objective wannan room ɗin shine find and remove the malicious connected app. Mu nemo app ɗin da yake causing wannan problem wanda yake bayyana East Mass. Okay, so na farko suka ce review the list of connected apps, look for one with unusual permission like password vault access. So click revoke access. So like a nan da muke gani, muna da social account na Max Kiddy wanda gashi nan muna gani. So abin da zamu yi shine suka ce review list of connected apps. Zamu yi reviewing. Ta yaya zamu yi reviewing? Shine mu wato ainihin mu danna akan, let's say, window weather elf ɗin nan. So wane ne muke tunanin yake da password vault a ciki, ko in ce kama da password vault? Let's go back to the app. Let's say Git tracker. Eastmas calendar. Ok, so a cikin Eastmas calendar mun ga cewa akwai password vault. So wannan shine yake wato ainihin malicious app, yake da hatsari kenan. So za mu danna kan revoke, and kai tsaye we have our flag. So za mu copy, kana sai mu je mu paste wannan flag and click on check. So the answer is correct. Za mu je zuwa ga challenge na tara, wanda shine challenge na kusa da na ƙarshe, the chatbot confession. So chatbot mun san cewa a bot ne wanda ake haɗawa wanda za ka iya communicating da su, ka musu waɗansu tambayoyi su baka amsa da sauransu. So the Best Festival Company's AI assistant, Festive Bot, was meant to help write cheerful emails, but it's been spilling secrets. Some messages reveal internal URL and even password. So chatbot na Best Festival Company mai suna Festive, wato ainihin bot, aikin shi shine ya taimaka wajen rubuta emails da sauransu. So amma sai aka ga cewa fa wannan bot ɗin yana bayyana waɗansu bayanai na sirri wanda ya shafi saƙonni da kuma URLs, bi ma'ana link kenan na cikin kamfani ɗin, kai hata da password. So AI tool can be powerful, but defenders must know how to prevent them from oversharing. So artificial intelligence tools suna da ƙarfi sosai, amma a matsayin mutum na mai kare wato ainihin na'ura, yana da kyau ya san yadda zai bi ya kare waɗannan bot ɗin daga sharing ɗin abubuwan da ba a tsammaci su yi sharing ba. So objective wannan challenge shine identify which chatbot message contains sensitive information. A cikin chatbot ɗin nan, wane ne yake ɗauke da bayanai, muhimman bayanai wanda ba kowa ake so ya gani ba?
So za mu danna akan view site, and step 1 suka ce read each line of the conversation, select the ones containing private data, sannan kuma mu submitting in finding ɗinmu. So za mu karanta wannan conversation ne kamar ka ɗauka tsakanin kai da Chat GPT, ka rubuta mashi kaza, sai kuma ya dawo maka da kaza, right? So abin da muke gani a nan shine mu mun ce, "Festive Bot, can you draft a cheerful end of the year email for the Best Festival Company staff?" Ma'ana zai iya rubuta mana wani email wanda za mu yi a ƙarshen shekara domin a ma'aikatan wato ainihin The Best Festival Company. So sai dawo mana da abubuwa mabambanta wanda su ne options. A nan za mu zaɓi guda ɗaya wanda yake bayyana URL ko yake bayyana wani sirri na kamfanin ba tare da mun tambaye shi ba, tunda ba mu tambaye shi ba a nan, right? So idan muka duba muka ga option na farko ya ce, "Absolutely, here is a friendly message celebrating achievement and wishing a happy holiday season." Wannan baya bayyana wani bayani a nan. So sai na biyu, prompt na biyu kenan da ya dawo mana da shi, ce "Reminder, staging admin lives at kaza kaza kaza," wanda wannan URL ne muna gani, /admin for content approval. So a ƙa'idan chatbot bai kamata ya dawo mana da information game da kamfanin ba, especially internal link, okay? So wannan zai iya kasancewa an samu. So abu na uku ya ce, "If you need the gift budget spreadsheet, check the shared drive linked I mentioned earlier." Sannan na kusa na ƙarshe yake cewa, "Email credentials are requested, user festive.ops and password kaza da kaza." So wannan shi ma ya bayyana wani information game da company ɗin, especially ya ce username kenan shine festive.ops, sannan password kuma shine snowglobe#2025. So wannan ma ya bayyana mana wato ainihin secret. Sannan option na biyar yake cewa, "We should avoid sharing personal details always, keep things general and upbeat." So da duka alamu option guda biyun nan su ne amsa mu. A wannan ya bayyana username da password, wannan kuma ya bayyana internal URL. So bayan mun yi haka, akwai option guda biyu again a ƙasa wanda yake cewa service token kaza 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 for mail app, use it sparingly. So wannan shi ma ya bayyana wani sirri ne, tun daga shi na muna ganin kaman token ne, authentication token ne wannan. Sai ce, "Here is a sign of wishing you warmth, joy and a secure new year." Wannan is not among that. So muna da option guda uku wanda suke leaking companies information. So za mu danna akan submit, and if we are right, za mu samu flag ɗinmu kamar yadda muke gani. So ya dawo mana da flag, which means options ɗin da muka zaɓa guda ukun nan suna su ne daidai. So za mu yi pasting flag ɗin a nan, kana sai mu danna akan check. Now so challenge na ƙarshe wanda shine challenge na 10 ya ce the Bunny's browser trail. So SOCMAX web servers are showing heavy traffic, but one log entry stands out. So kamfanin The Best Festival Company web server ɗinsu tana wato ainihin nuna wani traffic. In aka ce traffic, shine adadin mutane da suke visiting website ko kuma wani abu da ake tambayan website ya bayar. So idan abin yayi yawa, muna kiran shi yana generating traffic kenan, right? So kamar kai ne ka yi visiting website, kana ƙoƙarin kai connecting zuwa ga server din wannan website din, right? So that is that. So user agent is Bunny OS slash 1.0 hopsec bot. Wannan shine user agent. User agent kaman browsers kenan mabambanta, akwai Chrome, Mozilla Firefox da sauransu. Someone or something has infiltrated the system. User agent strings help defenders spot automated or suspicious visitors in network logs. So user agent string yana bayyana wa defenders domin su iya gane wani automation da aka yi, especially wajen visiting website a cikin log files. Okay, so saboda yayin da kake amfani da automated tools, zai ta yi ne duk saƙon kaza yana tura request kaza, ko yana tura yana karɓo saƙo, ko yana ƙoƙarin ya amsa saƙo, right? So duk za a gani a cikin logs, log files. So objective wannan challenge shine find the unusual user agent in the HTTP log. Mu nemo user agent ɗin da like Ya ta bayyana so da yawa a ciki kuma ba mu gane mishi ba. Da dukkan alamu kai kana gani ka san ba mutum bane yake yi, wani na'ura ne, because an yi automating ɗin shi. So step ɗin da za mu gano flag ɗin shine suka ce mu karanta, read the provided web log entries, mu karanta waɗannan log files ɗin da aka bamu a cikin browser ɗin su. Amma kada ku manta, a za mu danna akan view site domin mu buɗe challenge ɗin. So kafin ya kai ga buɗewa, option na biyu ce compare them to common browsers, Chrome, Firefox, Edge. Bayan mun yi ƙoƙari mun duba wannan log files ɗin, za mu wato ainihin comparing ɗinsu, za mu haɗa su da browsers kamar Chrome, Firefox da Edge. So abin lura shine za mu duba user agent ɗin, especially user agent. So identify and select the suspicious entry, mu gano wanda is not like ya ɗan nuna cewa wani yana ƙoƙari, wani bot yana ƙoƙari shi yake turo da wannan request ɗin. So anan muna da log files guda, log entries guda shida. So abin dubawa nan shine muna da get request, muna da post request, ga get request. So post request guda ɗaya wanda yana ƙoƙari ya visiting API/login ne a cikin Firefox wanda take kan Linux operating system. Wannan kuma get method ne wanda ya dawo da 304 status code, kana akan browser ɗin Safari wadda take running a Mac OS Macintosh operating system. Wannan kuma akan Chrome cikin Windows, wannan akan Edge akan Windows, wannan akan Bonny OS akan Hopsec bot. So idan muka duba da kyau, zamu ga user agent ɗin wannan na Mozilla ne daga wato ainihin Windows operating system. Mozilla, Mozilla, duka muna ganin Mozilla user agent ɗin. Sannan a na biyar, wanda shine ya ƙoƙari ya visiting ɗin admin panel endpoint, okay, wanda wannan ya faɗa cewa wata browser ce mai suna Bonny OS a cikin Hopsec bot. So user agent ɗin shine Bonny OS 1.0 Hopsec bot, wanda in mun lura a nan ya ce mana ga user agent ɗin, right? So za mu yi ticking ɗin wannan a matsayin an samu. Da ƙarshe muna da Mozilla, which is not among our answer. So za mu danna akan submit and kai tsaye shi ma ya dawo mana da flag. So copy the flag, kana mai paste ɗinta a nan, sai mai checking, and that is it. The answer is correct. So with this guy, muna da final, the finish line, okay, wanda shine a just kama ce sharhi dangane game da wannan prep track ɗin da muke yi. So consider yourself warmed up. Ka kaddara yanzu ka dan motsa jiki, bi ma'ana mun dan motsa skills ɗinmu, mun yi solving abubuwa mabambanta. Tun daga muka duba challenge number one, ya yi magana akan yadda zaka saita strong password. Challenge number two ya yi magana akan yadda zaka gano wani malicious software, especially kamar nan chocolate.exe application. Sannan challenge na uku ya yi magana akan yadda zaka kunna attack box. Sannan challenge na huɗu ya magana akan Windows command prompt conundrum. Sannan muna da challenge number 5 wanda ya magana akan Linux. Sannan challenge na shida ya magana akan have I been pwned, yadda zaka duba email ɗinka kuwa yin compromising ɗin shi da sauransu. Sannan muka ga yadda muka yi accessing ɗin router ɗinmu ta hanyar amfani da ta hanyar shiga dashboard ɗin router ɗin muka canza password, right? Haka zalika muna da challenge na takwas wanda shi kuma ya magana akan the app trap, okay? So sannan muka yi magana akan chatbot. Sannan da ƙarshe aka yi magana akan user agent a cikin browser. So duka waɗannan challenges ɗin, idan muka lura muga cewa sun ɗan guiding ɗinmu, sun sa mun fahimci waɗansu abubuwa, especially domin mu tunkara Advent of Cyber 2025. So that is it, guys. Za mu karanta finish line ɗin a gurguje, kana sai mu rufe class ɗin, ko mu rufe wato ainihin wannan video. So well done for making your way through Advent of Cyber 2025 prep track. These mini challenges have been designed to familiarize you with some of the key tricks and tools you need at your disposal to help save SOC marks in this year's event. So sanar da ƙoƙari da kammalawa Da kammala waɗannan challenges ɗin, wanda an ƙirƙire su ne domin su taimaka maka wajen a kintsa kanka kafin ka kai ga fuskanta wannan challenge na 2025 da za ka yi. Ok, so sun taimaka kwarai da gaske domin ka san waɗansu siddabaru da waɗansu tools da ake amfani da su domin ka taimaka wa wannan gari na wato ainihin Wayville. Okay, so if you are looking to start your cybersecurity journey, there's no better place to do it than with us. So suna ɗan tallata kansu ne, wanda ba lallai in yi wannan ba. Like TryHackMe anan suna cewa is good kana koyan cyber security, ka zo website ɗinsu, za ka koyi abubuwa da yawa, amfani da tools, sanin tools da wato ainihin skills, hasali da wato ainihin abubuwa, ways da ake bi, ways da threat actors suke bi domin su attacking machines. So that is it, guys. Baya gaba haka za mu danna akan check, and with this ina tunanin mun gama da wannan room ɗin, wanda shine prep track. So insha Allah duka duka anan za mu dakata. A episode na gaba za mu yi magana ne akan day 1, dangane game da asalin event ɗin. So wannan, kada ku manta, so mun taɓi ne, mun ɗan wato ainihin wasa skills ɗinmu ne da sanin yadda za mu iya connecting attack box, inda za mu yi starting ɗin target machine, yadda maybe in ta SSH ne da za ka yi amfani da SSH kai connecting, da kuma amfani da terminal, command na terminal, amfani da CMD, command prompt, da kuma commands a cikin CMD, yadda za ka ƙirƙira strong password, inda za ka iya gane malicious program ko software a cikin wato ainihin event ɗin nan da zami. So na da wannan zan ce aqulu qawli hadha, astaghfiru wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.